بسم الله الرحمن الرحيم. إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك، والله يقدر الليل والنهار. علم أن لن تحصوه فتاب عليكم، فاقرؤوا ما تيسر من القرآن. علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله، فاقرؤوا ما تيسر منه وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا. وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا، واستغفروا الله إن الله غفور رحيم. سورة المدثر مكية وهي 55 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. كبت عدونا وأظهرت أمننا وجمعت فرقتنا، ومن كل ما سألناك ربنا أعطيتنا، فلك الحمد على ذلك حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. وأصلي وأسلم على خير خلق الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘Yan uwa musulmai, ina mana gaisuwar addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau ne azumin Ramadan 18. Azumi na Ramadan shekara hijirar manzon Allah 1447, azumi 18. Ina addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana. Allah ya sa mun dace. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mu cikin wanda ake yantawa a wannan wata mai albarka. Kafin mu ci gaba, muna ta'aziyya ga kwamishina Yayaji, ya rasa mahaifiyarsa ko gajikonsa a safiyan yau. Tare da shi muke tafsiri kowane lokaci a wannan masallaci. Honorable Commissioner Yayaji, Marafan wato Adamawa, ina addu'a Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta wannan mahaifiya, wannan jatuma. Allah ya sa ta huta, kuma Allah ya ba ku hakurin wannan rashi. Wanda duk muka rasa, muna addu'a Allah ya gafarta musu. Za mu gushe ba muna ta addu'a Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara kawo mana zaman lafiya a ƙasarmu Najeriya, ya kawo mana zaman.
Lafiya a duniyar musulmi. Wannan yaƙi da ke gudana, Allah muke roƙo, Allah ka kawo mana sauƙinsa. Duk yadda kuke tunanin yaƙin ba haka yake ba, dole mu yi addu'a Allah ya kawo sauƙinsa. Kada wani tunanin wani abu daban a kai. Allah ya jarrabi al'ummar musulmi, to Allah ya kawo mana sauƙi. Ba za mu gushe ba muna addu'a ta musamman ga masu ba da tallafi a asusun marayu. Ba su gajiya ba tun da aka ce a ci gaba da kawo taimako har ya zuwa yau, kawo taimakon ake yi babu gajiya. Allah ya saka muku da alkhairi. Ku da kuke nan masallaci, da an ce a kawo ba kwa gajiya, sai kun sa hannu aljihu ku ta kawo. Wanda ya bayar jiya ya bayar yau, ya sake bayarwa, ya sake bayarwa ba tare da an kira sunansa ba, amma shi yana bayarwa. Don haka Allah ya san da kai, kuma ina addu'a Allah ya muku albarka, Allah ya tsare ku. Sauran wanda suke sanyawa a cikin akawun su ma Allah ya musu albarka, Allah ya tsare ku. Ko waɗanda suke nema mu musu addu'a saboda wani larura da buƙata, kuma ɗan uwanmu ne, muna tare da su a nan kullum wurin tafsiri, amma sun shiga cikin wani jarabawa. Ina addu'a ta'ala ya faranta musu, ya yaya musu wannan baƙin ciki, ya sanya ya zama to kafara. Haka nan ɗaiɗaikun yan uwa da suke ta neman a musu addu'a, duk kowa da buƙatar sana alkhairi, Allah muke roƙo, Allah ya biya mana bukatun mu baki ɗaya. Buɗe tafsiri da kuma saboda haka Allah ya saka da alkhairi ya salisu, Allah ya albarka, ya wa dukiya albarka, ya wa kasuwa albarka, da sauran duk wanda suke taimakawa. Asusu wanda ya fara sanyawa yau ne namiji ya riga da mata ne kullum ake fara. Yau malam Labaran Aminu shi yasa 1,200. Allah ya saka da alkhairi. Sauran wanda suka biyo baya duka muna addu'a Allah ya saka musu alkhairi. Ismaila Abdulhamid 500. Inuwa Dauda 1,000. Babadiya Maryam Numan kenan 2,000. Labaran Aminu 1,200. No name ba suna 5,000. Faisal Ladan 1,000. Yahaya Abubakar 200. Tukur Nura Abdulkarim 2,000. Bashir Ahmad 5,000. Michael Daniel, Daniel Michael 3,000. Daniel Michael, Allah ya shaida mana da kai. Kayi ƙoƙari. No name 500. Bilyamini Mahi Muhammad 1,000. Jariri ko Jariri Isiyaku 2,000. No name 200. Musa Ba Mallum Haruna 2,000. Kai ba Musa Ba Mallum Haruna 2,500,000. Ba Mallum. Allah ya saka alkhairi. Kuma wanda ya turo shi na san wane ne. Modibo shi ya turo a kawo, don haka Modibo muna addu'a, ya san na sani. Allah ya sa albarka. Mahmud Muhammad Kakanda 4,000. Jariri 1,000. Fatima Muhammad 1,000. No name 3,000. Tijjani Abdullahi 2,000. Ramatu Mika'ilu Aminu 500. Ibrahim Abdullahi 1,000. Saliu Abubakar 1,000. Ibrahim Aglo 1,000. Ado Sani 500. Ibrahim Abdullahi 1,000. Saliu Abubakar 1,000. Yusuf Sa'idu 500. Musa Imrana 200. Ado Sani 500. Amina Ahmad Sa'ad 1,000. Hassan Abdulhamid 1,000. Umar Muhammad 2,000. Muhammad Ahmad 500. Muhammad Tanimu Mundi 1,000. No Name 1,000. Sumayya Muhammad 1,000. Yahaya Aliyu 1,000. Umar Rabiu 5,000. Aisha Ɗanladi 1,000. Zakiru Gibrima Nigerian Limited 23,000. Muhammad Abubakar 1,000. Ali Hawa Ahmad 20,000. No Name 1,000. Muhammad Bello Hussaini 2,000. No Name 500. Abdullahi Ahmad Tijjani 1,000. Muzammil Ahmed Kigo 7,000. No Name 3,000. No Name 1,000. Abdulmalik Yusuf 1,000. Ahmed Nafisa Mbolo 5,000. No Name 10,000. Khadijatu Kolo Mamman 5,000. Alhaji Awal 1,000. Adamu Muhammad Tukur 2,000. Idris Khadija 3,000. Khadijatu Kolo Mamman 5,000. Alhaji Awal 1,000. Abdulsalam Buba 500. Mujahid Yahaya Idris 200. No Name 5,000. Nuhu Idris 200. No Name 1,000. Bilkisu Muhammad Baba 5,000. Adamu Ori Muhammad 500. Labaran Zuwaira 2,000. Abdulrashid Ya'u 1,000. Show Designer Venture 20,000. Muhammad Sani Abubakar 1,000. Fatima Habibu 1,000. Sabi Ibrahim 1,000. Sadiqa Sa'ad Usman 1,000. Muhammad Abubakar 1,000. Bashir Muhammad 1,000. Ummul Khair Muhammad 200. Abubakar Hasiya Ahegi 5,000. Inuwa Bashir Global 1,000. Yusuf Aisha Wudil 2,000. Bobbo Yahaya 200. Aisha Umar 5,000. Rabi'u Umar 500. Rufaida Balala Abdullahi 10,000. Abdul Rufaida Abdullahi Aisha Balala 10,000. To Aisha, duk an gode, Allah muku albarka. Hassan Isa Yasir, Hassan Isa Yasir miliyon.
Allahu Akbar.
Allah ya saka alkhairi. Shi ma wanda ya bayar a kawo, shi ma muna godiya. Shi ma Yasir da isa da sako, shi ma an gode. Saboda na sani. Mariya Aminu 1,000. Liman Mahmud 2,000. Bamanga Galci Mariya 3,000. Muhammad Sani Abubakar 1,000. Abubakar Isa 1,000. Abubakar Sadiq Tanimu 10,000. Abubakar Yakubu 3,000. Abubakar Awal Muhammad 200. Aminu Dahiru Ahmad 1,000. Muhammad Ishaq 500. Abubakar Awal Muhammad 200. Ummu Salma Muhammad 1,000. Ibrahim Sirajuddin 1,000. Albuma Communication 1,500. Ilyas Usman 1,000. Masallacin Domin jiya kenan 33,650. Allah ya saka alkhairi. Masallacin Damsawo 40,000. Ajuji Abubakar 500. Zainuddin Tumba 1,000. Aliyu Abubakar 500. Haruna Ibrahim 500. Musa Zailani 750. Hajiya Chandama 1,000. None 1,000. Aliyu Ibrahim 1,000. Habibu Mansur Kurfi 4,000. Fi sabilillahi 200. Adam Abdulkadir Sokoto 1,000. Rabi'u Muhammad 1,000. Uzairu Muhammad 1,000. Njidda Aisha 100,000. Isa Jafar Baffa 1,000. Sa'idu Dahir Dankoli 1,000. Abdulhamid M 100. Huzaifa Isa 10,000. Abdullahi Saddam 2,000. Abdulrahman Jamilu 500. Babar Muhammad 1,000. Adamu Umar Salihu 1,000. Hafsat Muhammad 500. Babaju Abdullahi Aliyu 1,000. NM Ansar Nigeria Limited 3,000. Musa Bamalum Haruna, Musa Bamalum Haruna, jiya kamar an karanta ko?
2,500,000. In ma yau aka sake bayarwa ya yi daidai. Asali Pure and Natural 1,000, Zainab Ishaq 1,000, Hamisu Umar 1,000. Tuna gane wannan Musa Bamando Haruna 2,500,000 da ya saka jiya ma 2,500,000 ya kama miliyan 5. Wanda ya turo da wannan sako, ina addu'a Allah ya saka mishi alkhairi, Allah ya albarka. Zainab Ishaq 1,000, Hamisu Umar 1,000, Ahmad Umar Abdul 1,000, Aisha Shatima 2,000, Abdulsalam A 500, Rabiu Adakko 500. Total abin da aka samu a jiya aka saka, yau muka karanta, 7,468,700. Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Na ce muku za mu iya ko? Abin yana tafiya. Saboda haka har yanzu ga account na JIBWIS Orphans Care Committee, kwamitin kulawa da marayu ta jihar Adamawa, Zenith Bank, account 101 286 4800, da Hausa 101 286 4800. Wannan shine account na kulawa da marayu. Allah ya ba da ikon taimakawa. To Allah ramma, me kace?
إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك. والله يقدر الليل والنهار. علم أن لن تحصوه فتاب عليكم. فاقرؤوا ما تيسر من القرآن. علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله. فاقرؤوا ما تيسر منه وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا.
Na'am.
وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا. واستغفروا الله إن الله غفور رحيم.
To Bismillahir rahmanir rahim. Wannan sura ta Muzammil ta zo ƙarshe, ayoyi na ƙarshe, kuma wannan ayoyi suna gwada mana duk yadda aka yi musulmi ya tsaya wurin karatun Alƙur'ani mai girma. Kuma Allah ya sa akwai masu larura, akwai waɗanda suna nan suna matafiya, akwai waɗanda ba su da lafiya, akwai waɗanda 'yan kasuwa ne, akwai waɗanda jihadi suka tafi. Duk waɗannan, duk halin da ku samu kanku, kar ku manta da karatun Alƙur'ani mai kyau. Kulawa da karanta Alƙur'ani a duk halin da kake ciki shi zai sa wayannan abubuwa da ka sa a gaba ka ci nasara. Sannan tsaye da sallah akan lokaci. In kana son Allah ya taimake ka, ya baka matsayi na shugabanci, ya baka matsayi na kasuwanci, ya baka matsayi na fuskar a saurare ka, ya baka lafiya, ya sanya ka a fagen da'awa. Duk inda Allah ya saka ka, alamar godiya ga Allah subhanahu wata'ala shine ka tsaye da sallah a cikin jama'a. Kuma in kana son abin ya ɗaure ya yi albarka, ka riƙa tashi cikin dare kana samun lokaci kana ganawa da Allah, kana kawo gode.
Da irin wannan ni'ima da Allah ya maka, kai kaɗai kai zub da hawaye, kai kuka domin godiya da ni'imar da Allah ya maka. Irin wannan alama ce da Allah yake ganin cewa ka gode mishi, sai ya ƙara maka. To don haka manzon Allah tsira da mishin Allah su tabbata gare shi, kun ga jiya mun karanta, sallah yake bai bari ba, har cikin dare kafafuwarsa suka kumbura. Saboda haka bayan Allah ya ga cewa al'ummarsa ba za su iya wannan aikin ba, akwai wahala, sai Allah ya sauƙaƙa wa sauran al'umma cewa ba wajibi ba ne su riƙa yi. Amma manzon Allah tsira da mincin Allah su tabbata gare shi bai gushe ba, shi kan ya kasance yana tahajjudi, yana tsayawa cikin dare, ko da Ramadan ko ba Ramadan ba, baya gushewa ba sai yayi wayannan raka'o'i 14 ko raka'a 11 a wani ruwaya. To shine ya ce yubayyinu Allah ta'ala, Allah yana bayyanawa, anna nabiyahu sallallahu alaihi wasallam, lalle manzon sa annabi Muhammad tsira da mincin Allah su tabbata gare shi, wa ta'ifatan minal mu'minin, da wani yanki na mu'minai, qad imtathalu, ay qad imtathalu ma amarahum, sun riga sun riki irin abin da Allah ya umarce su su yi, min qiyamil layl, na tsayawa su yi sallan dare. Fa yaqulu, sai Ubangiji Allah yake cewa, inna rabbaka ya Muhammad, lalle Ubangijinka ya kai Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya alam, yana sane, annaka tusalli bil layl, cewa kana yin sallah cikin dare, wa jama'atun min ashabika almu'minin, waɗansu ma daga cikin jama'arka sahabbanka mu'minai suna tashi su yi wannan sallan cikin dare, aƙalla min thuluthai layl, min thuluthai layl, ƙasa da two thirds, 2/3 na dare. Allah ya san akwai waɗanda suke tashi su yaka. Wa taratan tusalli nisfahu, wani lokaci ma rabin dare kuke sallatarsa. Wa taratan ukhra tusalli thuluthahu, wani lokaci kuma sai ku sallaci sulusinsa, ma'ana 1/3. Wallahu wahdahu huwa alladhi yuqaddiru sa'atil layl. Allah shi kaɗai yake kaddara lokaci na dare, ya san wannan shine adadin sulusin dare, wannan shine rabin dare, wannan shine sulusai, tutar na dare, Allah kaɗai ya sani. Saboda haka shine wahdahu alladhi yuqaddiru sa'atil layli wan nahar, lokutan dare da rana wanda ke kaddara su, ka san yanzu ƙarfe nawa ne, ƙarfe kaza ne, Allah ya san wannan. Wa ya'lamu maqadirahu, kuma shine ya san lokutan gwargwadon su. Alima Allah subhanahu ayyuhal mu'minun, Allah ya sani ya ku mu'minai, annakum lan tastati'u taqdira sa'ati, ba za ku iya kididdige wannan lokacin ba, takdiran daqiqa, a ce sekon kaza da minti kaza, ina ba ku iya. Don haka fataba alaikum, Allah ya karɓi tuban, wa kaffafa ankum fi amril qiyam, sai Allah ya kawo muku sauƙi sallah akan lokaci al-mafruḍa, wanda sallar nan da aka wajabta muku alaikum. Wa atu zakata, kuma ku ba da ainihin wato zakka li mustahaqiha min al-fuqara wal masakin, wanda suka cancanci a ba su zakkan nan ku ba su. Wa tasaddaqu min tayyibi amwalikum, kuma bayan kun ba da zakka na farilla, ku ɗauko kuma sadaka, ku yi ɗaiɗaikun sadaka ba na farilla ba, bi ikhlasin lillahi, ku yi shi don neman yardan Allah. Wa ma taf'aluhu fid dunya, duk abin da kuke aikatawa nan duniya, min khairin, na alkhairi, tajidu sawabahu inda Allah ta'ala yawm al-qiyamah, za ku samu sakamakon sa a yinin alkiyama, ran tashin alkiyama a wurin Allah, ba gara ba zago, mudha'afan, za a ninninka muku. Bayan haka wastaghfirullah, ku nemi gafarar Ubangiji, inna Allaha ghafurur rahim, Allah ya kasance mai gafara ne mai jin kai. A sai kenan wannan shine takaitaccen abin da ayan gaba ɗaya ya karantar. Don haka a sai kenan alima an allan tuhsuhu fataba alaikum, Allah ya san ba za ku iya ba, shi yasa ya karɓi ainihin wato tuban ku. Ya san ba za ku ƙididdige lokacin da Allah ya ce ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza ɗin nan ba, amma ku tashi ku san cewa Allah subhanahu wataala yana bukatan ku tsaya ku nemi yaddarsa, ku yi sallah a lokacin da kuke iyawa. Shi sai ce faqra'u ma tayassara min alquran, ko?
فاقرؤوا ما تيسر من القرآن.
Saboda haka Tayassara min alquran, a nan ba karatun Qur'ani ake nufi ba, ay fasallu ayyuhal mu'minun, ya ku mu'minai, ku yi sallah, ma tayassara lakum min al-layli duna tahdidi, abin da ya sauƙaƙa gare ku ba tare da iyakan cewa ba. Duk da cewa karatun Alqur'ani yana da muhimmanci, amma Allah ya san kun ɗaura wa kanku wani irin nauyi da wahala, saboda kun tsaya kusan shekara guda kuna ta ainihin wato yin sallan dare. Amma sai Allah madaukakin sarki ya kawo muku sauƙi, ya kawo wato sauƙi ga lamarin muminai, domin ba za su iya ba. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce ku yi karatun Qur'ani kuma a kowane lokaci ku yi shi, faqra'u ma tayassara min Qur'an. Sai Allah ya ce mai
علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله.
Saboda haka alima an sai yakunu minkum marda, Allah ya san a cikin ku akwai wanda za su yi rashin lafiya, akwai wanda za su tashi ya zama bai da lafiya, don haka ba zai iya yin sallan akan lokaci ba. Kenan bai da ƙarfi ya yi sallan a tsaye, sai Allah ya ba shi dama ya yi a zaune. Bai iya yin sallan a lokacin da ainihin wato yake iya haɗa su baki ɗaya. Don haka in akwai larura na tafiya ko abin da ya kama da haka na haɗa sallolin, an yarda. Alima Allahu ayyuhal mu'minuna annahu sayakunu minkum marda, Allah ya san za a samu marasa lafiya a cikin ku waɗanda yad'ufuna an salati bil layl, ba za su iya sallar nan na dare na sallan wato nafila don ganawa da Allah ba. Allah ya san saboda larurar tafiya ba za su iya ba. Shi manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, mafi yawa ko da yana cikin tafiya yana kiyaye waɗansu salloli kamar sallar wutiri da rakatan fajr, wannan manzon Allah na kiyaye su. Amma in yana zaune a gida, sallan daren nan mafi yawan kowane dare sai manzon Allah ya tashi yayi. Don haka ayyuhal mu'minun, ya ku mu'minai, Allah ya san ba kowa zai iya ba. Haka nan kuma shi ma liman in yana jan mutane a masallaci, ya sani akwai waɗansu masu rashin lafiya wanda larura ke tare da su. Don haka ya sassauta, ya sassauta, ya sassauta. In shi kaɗai ne ya karanta da yawa. Ai kun ga jiya mun karanta manzon Allah tsira da mutum Allah tabbata gare shi yana sallah shi kaɗai. Ɗaya daga cikin sahabbai, Abdullahi dan Mas'ud, ya ce na so in bi shi, amma na ji tsoron kada ya abin kunya, saboda manzon Allah ya yi karatun da yawa, har na yi zaton gwanda in gudu don koko in zauna, shi manzon Allah yana tsaye. Saboda Allah madaukakin sarki ya sanya juriya ga annabawa daban suke da sauran ɗaiɗaikun mutane, halittarsu daban yake. Su shi manzon Allah shine shugaban dukkan halitta, don haka komai nashi Allah madaukakin sarki ya bashi wato ƙari akan irin abin da sauran mutane suke da shi. Duk da cewa shi mutum ne, amma yana da ƙarin darajoji. Shi yasa wato manzon Allah na da kima, yana da daraja. Kuskure ne babba a cewa Ahlus sunna wai ku ne ba ku son annabi. Wannan babban magana. Ba mai ƙaunar manzon Allah, ba masoyin manzon Allah irin Ahlus sunna. Domin idan ka ɗauki Ahlus sunna da sauran 'yan bidiya, to duk wanda yake bidi'a akwai wani shehin da ya sa a gaba yake bi, haka ne ko ba haka ba? To su Ahlus sunna waye shehin su? Akwai mana, shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shine shehin su, shine annabin su, shine abin koyon su. Saboda Allah ya ce laqad kana lakum min
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر.
Bari in gaya muku wani abu da ya faru shekara kamar 30 ko 40 da suka wuce. Farkon wannan ƙungiya. Na sha ba da wannan labarin, watakila wani zai tuna. Muna gida lau, ina mahaifa na. Ƙungiya farko da early 80s. Kun san zafi yadda aka ringa samun damuwa ko ina. Aka ringa mana sharrance-sharrance iri-iri. Muna masallaci a ce za a zo a masallacin ya muke sallah. Wai akwai wani sallah da yan izala suka yi sunan sallah sallar tsaf. Kun san sallar tsaf? Wai da ka'idar da sallah in ka zo ka gaba da ɗan uwanka a ce salamu alaikum, in an gaisa wa alaikum salam, sai a ce tsaf. Shikenan shi da bai samu sallah ba ya samu. Ko kuwa ce muna sallah ba na harba kafa. Ko a ce a'a wa yan izala sun ɗauki nono sun mai wa uwarsu.
Ya ce, "Mama, ya yi nono da kika sha da ni, gashi ya dawo da shi." In an tambaya, to a ina ne faru? Sai a ce a Gombe. In an je Gombe, sai a ce a Numan ne. Daga Numan sai a ce maka a Ibi ne. Daga Ibi sai a ce ma a Makurdi ne. Daga nan sai a dawo da kai, ƙarshe ne yawo za a ci da kai da ƙarya. Da aka rasa wannan, sai aka kama wani waƙa: ɗan Izala mugun bawa, jaki banza a nan ne, ba don ba don ba da nasa an maka duka, amma ku mishi kwalo. Duk an tsallako wannan ko? To muna wa'azi, sai 'yan garinmu, 'yan sufaye, sai suka yi ƙaran mu a police station a Lau. Ina ma magana nan shekara 30 zuwa 40. Sai aka kai mu police station. Kuma dukan mu mu ne. A ciki wanda ake ƙaran ina cikin wanda aka kai ƙara. Amma muna fuskantar juna da wani wanda yake auren yata uwa ɗaya uba ɗaya. ‘Ya'yansa za su ce min kawu, kuma yana aure da yata, yana kallo nan na kallon shi. Da sauran waɗansu waɗanda DPO ba musulmi ba ne, ba can ba ne mutumin Numan. Sai ce, "What is happening? Me ya faru?" Aka ce rikici ne tsakanin 'yan Izala da 'yan ɗariƙar Tijjaniya. Sai ce, to su 'yan Izala su waye? Mutanen wane ne? Aka ce mutanen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai ce, to okay, mutanen Muhammad ku zo nan. Sai muka koma gefe. Sai ce su 'yan ɗariƙa 'yan waye? Aka ce mutanen Shehu. Sai ce, okay, mutanen Tijjani ku dawo. Suka ce a'a, duk ɗaya ne. Ya ce, ah, in duk ɗaya ne, why are you fighting? Me yasa kuke faɗa? Ya ce mutanen Muhammadu come to this side, and those for Tijjani come to this side. To a lokacin gaba ɗaya suka ce abin da za a yi, mu koma gida ku su. Ƙarshe muka koma gida aka ƙyale su. To saboda haka sai kenan kaga wato waɗanda asali in ma za a nasabanta su, a jingina su zuwa ga manzon Allah, su wane ne? A yanzu. Saboda mu ba mu yadda akwai wani, ba mu ce ba waliyi ba. Qur'ani ya tabbatar da akwai waliyai. Su waye waliyai?
ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Ala, ku saurara, inna awliya Allah, waliyan Allah suna nan, la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Ba sa tsoro, ba su da bakin ciki. Su ne alladhina amanu.
الذين آمنوا وكانوا يتقون.
Su ne wanda suka yi imani kuma suka tsare dokokin Allah, su ne waliyai. A sai ka yi imani, ka tsare dokokin Allah, kai waliyin Allah. Allahu waliyul ladina amanu.
الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور.
Allah shine waliyin wanda suka yi imani, yana fitar su daga cikin dubbai ya kai su zuwa ga haske. A sai ba a naɗa wani wali a ce wani wali ne. In ka ce wani wali ne, to sai mu tambaye ka waye naɗa shi. Allah shi ke naɗawa. In ka yarda duk wanda ya yi imani waliyi ne yake tsoron Allah, to kowa ana ma waliyi. Waye bai imani ba? Duk kun imani? Duk wanda ya imani ya ce Allahu akbar. Kaga kowa ya imani. Saboda haka sai dukan ku waliyan Allah. To amma a keɓe waɗansu a ce wannan waliyi, to wa yake ba da wannan? Qur'ani ya ce mana waliyan su ne wanda suka yi imani suka tsare dokokin Allah. Kuma sannan waliyi har yanzu ba garanti ba ne a wurin sa don yana waliyi ya ce to shi dan aljanna. Babu wanda ya san wannan aljanna sai Allah. Babu wanda zai ce wani dan aljanna ne sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam lokacin da yake da rai. Shi yasa ma bai bar duniya ba sai da ya ce wani dan aljanna, wani dan aljanna. Har aka samu mutane 10 da Annabi ya musu albishir da aljanna. Cikin su ma akwai wanda ya wani laifi. Ba a cikin mutane 10 ba. A cikin waɗanda sai da manzo Allah ya ce duk wanda ya halarci yaƙin Badar an ba shi garanti duk abin da ya Allah ya gafarta mishi kan aljanna. Duk wanda ya je yaƙin Badar. Kar ku manta, a cikin wanda ya yi yaƙin Badar ɗin nan ai akwai Hatib, wanda mun ba ku labarin sa wani shekara. Wanda manzon Allah ya ba da labarin za a zo a ci yaƙi, a yaƙi mutanen Makka. Annabi ya ce wa sahabbai kada kowa ya faɗa. Hatib ɗin nan ya ɗauki wasiƙa ya rubuta wa mutanen Makka, ya ba wata tsohuwa, ya ce ta kai ta ba su labarin manzon Allah na zuwa, za a ci su da yaƙi. Gashi sahabin Annabi, gashi ya yi yaƙin Badar. Manzon Allah aka ba shi labari, Allah ya sanar da shi cewa Abinda kace kar a faɗa nan, cikin sahabbanka ko wanda ya rubuta wasiƙa ya ce a je a kai wuta. Manzo Allah ya sa a je hanya a bi tsohuwa a gano ta. Sayyidina Ali suka tashi aka biyo ta. Ana zuwa aka same ta, aka ce ina wasiƙa da aka baki? Ta ce babu. Aka dubi kayan da duk babu. A sai ta koya cikin kitson. Ya zara ta kwafi ce ko ki bani wasiƙan nan, annabi ba zai yi ƙarya ba, ko in sa da kanki. Sai gashi ta sa hannu ta cire wasiƙa. Ana zuwa wasiƙar manzon Allah ya karanta, sai ga wanda ya rubuta wannan wasiƙa ne Hatib. Manzon Allah da ya gani yana gamawa, Sayyidina Umar na wurin ya ce ya Rasulullah, ba ni dama in sare kanshi. Sai manzon Allah ya ce yaya za ka yi da shi? Ya je ya halarci yaƙin Badar, kuma Allah madaukakin sarki ya ce wannan Badar i'malu ma shi to gafarta ba ya ku ɗan Badar, aikata duk abin da kuke so, na riga na gafarta muku garanti. Duk wanda ya je Badar an ba shi garanti shi ɗan aljanna ne, ko da ya yi laifi ba. Wannan laifi ne ko ba laifi ba? Inda ba shi ba ne wani wannan da sai zama munafiki. Amma annabi ce me sa kai? Yace wallahi ya rasulullah, ba munafunci a raina. Na yi ne saboda waɗansu dangina masu rauni don su samu mafaka, amma ban yi da niyyar munafunci. Kaga duk da haka shi ɗan aljanna. Wanda zai ce ɗan aljanna ne shi ne annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yau manzo Allah baya a sai wanda zai ce wani ɗan aljanna ne ba shi, sai dai aikin kai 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 na da kai ka aljanna. To yanzu kawai wani shehi ya zo ya ce shi wali ne, daga zuwa gari kawai a masallaci ya ce ya ku jama'a, daga nan zuwa nan duk na ba ku aljanna, ya ku wani wannan gefe ku yi haƙuri sai shekara mai zuwa nan za ku yarda? Ku da ya ba ku aljanna kun yarda? Ya isa ya baya? Ah, to me yin wannan ne kuma ce wai har yanzu ku ɗin nan ba ku ne masoya annabi ba, shi ne masoya. Anya akwai gaskiya? In kana son annabi za ka zo kai wa annabi ƙarya? Ka faɗi abin da annabi shi kaɗai yake da garanti ya faɗa? Annabi da yake da dama kawai ce wani ɗan aljanna ne, kai yanzu ka ce kai daga nan zuwa nan ka ba su aljanna, wannan kuma ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ko rabo ne sai shekara mai zuwa. Wannan akwai ɗaurewa kai. Amma sai ga annabi na cewa a cikin mutane bayan Allah akwai wanda in ya zo ƙofar gida sai a kore shi. Ana kallon shi ba komai ba ne saboda rigarsa dakan dakan, kansa gashi ga kamar shi. Amma wannan bawan Allah manzo Allah ya ce law aqsama ala Allah la bar.
Allah.
Da zai rantse da Allah, da Allah ya kuɓuta da shi saboda wani Allah. A sai kenan wanda zai faɗi wannan manzon Allah. Shi yasa Ahlus sunna mu masoya manzon Allah ba so kawai a baki ba, har da mutaba'a da biyayya da ikhlasi. Ikhlasi mu tsarkake aikin mu saboda Allah don neman yardan Allah. Mutaba'a ba za mu yi aikin ba sai yadda manzon Allah ya koyar da mu. Shi yasa Sahal bin Abdullah, Allah ya yarda da shi, yana cewa alamatu hubbillah, alamar da ake gane son Allah, hubbul Qur'an, shine kaga mutum yana son Qur'an. Wa alamatu hubbul Qur'an hubbun nabi sallallahu alaihi wasallam. Alamar son alqur'ani kuma shine son manzon Allah. Wa alamatu hubbun nabi hubbus sunna. Alamar son annabi kuma shine son mai son sunna. Wa alamatu zalika kullihi hubbul akhirah. Alamar kuma tun wa'annan gaba ɗaya ka gane mutum haka shine wanda yake son lahira. Duk abin da zai yi don gidan lahira, ina tsoron tsayuwar shi a kiyama, komai zai yi tsakanin da Allah. Wannan shine alamar mai son Allah, mai son manzon Allah tsira da mutum Allah subhanahu wa ta'ala shi. Kenan Ahlus sunna kullum in sun tashi sai su ce ne ku zo ku bi Allah, ku bi manzon Allah tsira da mutum Allah subhanahu wa ta'ala gare shi. Imam Shafi'i yana cewa wato Allah madaukakin sarki ya buɗe mana wani ƙofa, ƙofar da Allah ya nuna ba zai yiwu a samu aljanna ba sai an bi wannan ƙofar. Ita ce ƙofar wanne? Bin manzon Allah tsira da mutum Allah subhanahu wa ta'ala gare shi. Manzon Allah ma shi ma yana bin abin da aka mishi wahayi ne akai. Qur'ani ya ce ya ayyuhan nabiyyu taqillah wa la tutil kafirin wal munafiqin.
يا أيها النبي اتق الله ولا تطع الكافرين والمنافقين.
Na'am. Sai ce me?
إن الله كان عليما حكيما.
Sai ce wattabi ma yuha ilayka.
واتبع ما يوحى إليك من ربك.
Ka duba ka gani da Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu taqillah, ya kai annabi ka ji tsoron Allah. Sai ya ce wala tutil kafirin wal munafiqin.
Kada ka yi da'a ga kafirai da munafukai. Ko Allah ya nuna manzon Allah ya ji tsoron Allah, kada ya yi da'a ga munafukai da kafirai. Inna Allah kana aliman Hakim. Allah ya kasance masani da kuma gwani. Sai Allah ya ce wattabi ma yuha
واتبع ما يوحى إليك من ربك.
Ka bi abin da aka maka wahayi daga wurin Ubangiji. Kidan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi ma da aka mishi wahayi an ce ya bi. Bayan an ce ya bi, mu kuma an ce mu bi shi. Tare da mu da shi kuma za mu yi abin da Allah ya ce ya yi. Shi zai fara yi, shi yasa in yayi sallah sai ce sallu kamar ra'aytumuni usalli. Ku yi sallah kamar da kuka nake. Bai ce ku yi sallah ba, sai da shi ma yi. Da ya aikin haji sai ce khudhu anni manasikakum. Ku koyi aikin haji ku aure na. Ko kuma sai ce a koya, a koya, a koya. A sai Ahlus sunna su ne wanda ba sa yin addini sai irin yadda manzon Allah tsira da mijin Allah tabbata gare shi yayi da kuma biyayya gare shi. Shi kansa Allah madaukakin sarki ya ce summa ja'alnaka ala shari'atin.
ثم جعلناك على شريعة من الأمر فاتبعها ولا تتبع أهواء الذين لا يعلمون.
Summa ja'alnaka ala shari'atin min al-amr. Mun daura ka akan wani shari'a, wani umarni daga wurin Allah. Sai Allah ya ce fattabi'a, ka bi shari'ar da aka ce ba wai ka daura musu ba ne, a'a, su ma su yi, kai ma kai. Duk abin da kaga Allah ya ce annabi yayi, in ba khususiyarsa ba ne da aka ce shi kadai, to in yayi al'umma suna koyi da shi, domin yana yi sannan al'umma suna yi. Saboda haka Ahlus sunna su ne waɗanda suke koyi da manzon Allah tsira da mincin Allah su tabbata gare shi. Allah ya ce wa innaka la tahdi.
وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم.
Kai ɗin nan kana shiryarwa zuwa ga hanya madaidaiciya. Duk wanda ya bi ka ya bi ainihin wato shirye, ya bi hanyar da ake so a bi. Qur'ani ya ce wa kadhalika ja'alnakum ummatan.
وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس.
Yaya?
لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا.
Sai ce wa ma ja'alna.
وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه.
A sai kenan kaga alƙibla ma da aka ce ku zo ga alƙibla nan, ga inda za ku bi, za a bi inda Ka'aba yake. Wa ma ja'alna qiblata allati
كنت عليها.
Wannan alƙiblar da kake kai ba mu sanya ba face
إلا لنعلم من يتبع الرسول.
sai don mu san wane ne zai yi da'a ya biyayya ga manzon Allah.
ممن ينقلب على عقبيه.
Waye kuma zai koma da baya ya kau da kai ya yi ridda ya kibin manzon Allah? Kenan shi ma jarabawa ce.
وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله.
Wa in kana lakabiratan, ta kasance mai girma, illa ala alladhina hada, sai ga wanda Allah ya shirya da su. Shi yasa wanda Allah ya shirya da su suka yi da'a suka yi biyayya, ran da aka saukar da cewa a koma alƙibla ana kallon Kaaba, waɗansu suna masallaci, shine wani masallaci a Madina da aka ce Qiblatai. Su ba su ne ba an canja alƙibla, an bar kallon Baitul Maqdis, an koma ana kallon masallacin harami Kaaba. Wanda ya sallah tare da manzon Allah ya tabbatar da alƙibla ya canja, sai zai same su suna cikin sallah, sai ce ya ku bayan Allah, alƙibla ta canja, an bar kallon Baitul Maqdis, yanzu inda ake kallo masallacin Kaaba. Limamin daga jin wannan umarni tun bai ga wane ne ba, an ce manzon Allah ya canja alƙibla ya koma, yana cikin sallah kawai sai a ga liman yana juyawa, yana juyawa, yana juyawa. Liman kawai sai juya ya kalli Kaaba, sai a gaba musu ma gaba ɗaya sun juyo sun kalli Kaaba. Wannan shine mutaba, wannan shine ainihin biyayya, wannan shine da'a. Da an ce ba kawai Allah ya ce annabi ya ce, kana shigowa masallaci sai ka zauna sai ka ce annabi ya ce duk wanda ya shiga masallaci nafila yake raka'a, kawai sai ka bi sai ka kama nafila raka'a. Da ba kai koyi annabi, shine ma'anan Ahlus sunna, mai koyi da sunnan manzon Allah. Shi yasa Allah madaukakin sarki ce fa in hajjuka fa qul aslamtu.
وإن حاجوك فقل أسلمت وجهي لله
Jayayya ka ce ni kan na miƙa wuya zuwa ga hanyar Allah, ba ni kaɗai ba, wa man ittaba, da wanda bai bi ni, wanda ya bi annabi shi kenan suna tare. Dubi hatta mala'iku alladhina yahmiluna al'arsha wa man hawlahu.
الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا.
Me suke cewa?
ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم.
Kaga sai suke addu'a, faghfir lil ladina tabu wattaba'u sabilak, ka gafarta waɗanda suka tuba suka bi hanyar ka, kenan suka bi hanyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ai har yanzu inna haulan nasi bi Ibrahima.
إن أولى الناس بإبراهيم للذين اتبعوه وهذا النبي والذين آمنوا.
Waɗanda suka fi kima da daraja a wurin Annabi Ibrahim su ne waɗanda suka bi shi, ba shi kadai ba, wa hadha annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, su ma masu kima da daraja su ne suka bi shi. A sai kenan in kana son zaman lafiya sai ka bi manzon Allah tsara da musu Allah tabbata da Allah cewa ya ayyuhan nabi hasbukallahu.
يا أيها النبي حسبك الله ومن اتبعك من المؤمنين.
Wa man ittaba'aka. Allah ya kai annabi, Allah ya ishe ka, ba kai kadai ba, wa man ittaba'aka min al-mu'minin, da wanda suka bi ka daga cikin mu'minai su ma Allah ya ishe su. Allah ya ce laqad taballahu ala nabi.
لقد تاب الله على النبي والمهاجرين والأنصار الذين اتبعوه في ساعة العسرة.
Shi kenan yayi ana ramma. Allah ya gafarta wa manzon Allah ba shi kadai ba, wal muhajirina wal ansar alladhina taba'u
في ساعة العسرة.
Allah ya gafarta wa manzon Allah da waɗanda suka yi tare da shi na muhajirun da ansar, su ne waɗanda suka bi shi a lokacin da ake cikin tsanani za a je yaƙi na Tabuk. Ya ce a fito, suka fita, munafukai suka yi kwana, ba ma su kaɗai ba, sai Allah ya ce wa ala
وعلى الثلاثة الذين خلفوا.
Haɗa mutum ukun nan da suka saba su ma ƙarshe an gafarta su. Waye mutane guda uku? Dan kana gado Qur'ani ya gaya mana sunan su, ya gaya mana ga Qur'ani ya ce wa ala salasati, wa ala thalathati, guda uku nan alladhina khulifu, wanda suka saba wa zuwa wurin yaƙin nan, har ma aka kaurace musu, aka daina musu magana, su ma ne ko? To su wane ne? Ya gaya mana. Ai mutane ne, Qur'ani bai kira sunan su, amma annabi ya bayyana su waye. Har an kaurace musu sai da aka yi kwana 50 ba a magana da su a Madina, in sun shiga gida a fita. Dan kada ka su wane ne? Qur'ani bai gaya mana su, ina za ka samu sunan su?
Hadisi.
Babu. Saboda haka sai kenan kaga in baka bi annabi ba ka shiga tashi hankali. Allah ya ce alladhina yattabi'una rasulal ummiyya.
الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل.
Har ma cikin Yahudu da Nasara sai da Allah ya yabi wanda suka bi manzon Allah. Alladhina taba'uhu, taba'u rasul, alladhina yattabi'una rasula, su ne wanda suke bin manzon Allah. Cikin su irin su Abdullahi ibn Salam wanda ya yi imani, ai ba kuma da ba ko ya yi musulunta, amma ƴan uwansa suka ce shi fi kowa shar, da sun ce kuma ya fi kowa alheri, amma tun da ya bi manzon Allah daga nan suka yi shi. A sai kenan duk wanda ke bin manzon Allah shine Ahlus sunna, baya tsayawa ya bincike. Sai Allah ya ce ga ya musu kul hadhihi sabili.
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني.
Yaya? Yaya?
وسبحان الله وما أنا من المشركين.
Na'am. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah ya ga ya musu kul hadhihi sabili, wannan ita ce hanya ta ya kira zuwa ga Alqur'ani da sunna. Ad'u ila Allah, ina kira mutane zuwa ga hanya ala basiratin.
على بصيرة أنا ومن اتبعني.
Ina kira akan hanya, akan basira, akan ilimi, ba ni kadai ba, ana ni wa man ittaba, da wanda ya bi ni. Su waye suka bi shi? Ahlus sunna. Ahlus sunna su ne in aka ce annabi ya ce ba sa bincike, kawai su tafi. Sai sun samu ingancin magana daga manzon Allah su bi.
Ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'an.
قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا الذي له ملك السماوات والأرض لا إله إلا هو يحيي ويميت.
Sai ce me?
فآمنوا بالله ورسوله النبي الأمي الذي يؤمن بالله وكلماته واتبعوه لعلكم تهتدون.
To ai shi muke nema, wattabi'uhu la'allakum tahtadun. Ku bi shi. In kun bi shi za ku shiryu. Saboda haka duk wanda ya bi manzon Allah ya shiryu. Saboda haka sai kenan duk wanda yake so ya zamanto masoyin manzon Allah, to ya bi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bin manzon Allah ba a baki ba ne kawai. Bin manzon Allah aiki ne. Bin manzon Allah soyayya da biyayya da da'a. Shi yasa nake ƙara kira ga Ahlus sunna. Malama na sunna duk inda kuke. Duk kalmar da zai fito a bakin akan manzon Allah, ku tausasa wannan kalma, ku ƙara duban shi, kada ku sa a muku mummunan fahimta. Ce Ahlus sunna sun a'a, kowace irin magana za ku faɗa in dai ya shafi manzon Allah tsira da amincin Allah sa mutane, ku tsaya ku dube da magana yake, yaya zai fito, yaya za a karɓe shi, wani irin magana za a yi, wani irin fahimta za a muku a kansa. Saboda ba mu da kamar shi. Shi ne abin koyo, shi ne masoyinmu, shi ne muke fata ya zama to mai ceton a gaban Allah na tashin alƙiyama. Saboda haka ya ku Ahlus sunna, ku tsaya ku ba wa manzon Allah kariya, ku nuna soyayya ga manzon Allah, ku ba da rayuwarku zuwa ga ainihin wato Allah subhanahu wataala da manzansa, irin yadda Zaid ibn Dasna an kama shi bawa a garin Makka. Su Abu Sufyan tun kafin su musulunta suka ce, me kake tsammani yanzu a ce Muhammadu ne a hannun mu, kai mu sake ka, mu sake kai zama Muhammadu muka kama? Yace kai ku saurara, ba wai ku kama Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba ni fata kaya kaya ya soki Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a Madina inda yake. Ni inda nake a Makka na gwammace akan kaya ya soki manzon Allah wanda kun kai kun kashe. Ba wai a ce annabi na hannun ku, a'a, in ji labarin kaya ya soki manzon Allah a Madina, abin da ya fi min sauƙi ni in mutu akan kaya ya soki manzon Allah. Wannan shi ne soyayya. Suka sare shi, suka kashe shi. Abu Sufyan yana cewa ban taɓa ganin soyayya irin wannan ba. Irin ƙauna da sahabban manzon Allah suke wa Muhammadu, ban taɓa ganin irin wannan. Saboda haka Sayyidina Umar, manzon Allah ya riƙe hannunsa ana tafiya suna takawa, sai ya juyo ya ce, ya Rasulullah, wallahi la anta ahabbu ilayya, na fi son ka akan komai, illa min nafsi, sai dai raina kawai. Sai manzo Allah ya ce, ya kai Umar, har yanzu da saura. Sai ran da ka fi son kanka akan wato, sai ran da ka fi son manzon Allah akan rayuwarka. Sai ce, to ya Rasulullah, al'an la anta ahabbu ilayya min nafsi. Ya Rasulullah, yanzu na fi son kanka, na fi son rayuwarka akan rayuwata. Sai manzo Allah ya ce, al'an ya Umar, yanzu da imani ya shiga ranka. Saboda haka sai kenan in zaka iya ba da ranka saboda manzon Allah, kai ne mai ƙaunar manzon Allah. Amma ga wani ya ce akan shi zai mutu, akan wani zai kare shi, zai yi wani da sauransu. Saboda haka mu Ahlus sunna, kariyar mu da darajar mu da martabar mu shine na manzon Allah tsira da mutum Allah subhanahu. Sauran shehidai, sauran maluma suna da kima, suna da daraja, muna ganin girman su, muna ganin darajar su, amma ba su kai darajar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wani jikan annabi bai kai annabi ba, kuma ba a ce mu je mu bi jikan annabi ba. Wa aka ce mu je mu bi? Kakan nashi. Saboda haka ya ku sufaye da sauran ku, ku ajiye jikan ku zo mu haɗu a wurin wa kakan, sai mu zauna lafiya. Ai Qur'ani cewa ya fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah wa rasul.
فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر.
Zalika
ذلك خير وأحسن تأويلا.
Idan kun yi saɓani, Allah ya ce ku koma. In mun yi saɓani, mu koma ga Alqur'ani ya warware mu, mu koma ga sunna ya warware mana. To an yi sa ku kun yarda da Alqur'ani ko kun yarda da sunna? Shi yasa duk yadda kaga muke rigima da su bai su suka fi mana kusa akan yan Shi'a. Duk yadda kaga muke rigima da su, su suka fi mana kusa akan ɗan Kala Kato.
Dan Kala Kato kan dama da mu da su ƙoƙari yake wai zai mana ritaya ko? Amma yanzu dai mun san mun mishi ritaya. An yi ritaya ko ba ritaya ba? Yawwa, kowa ya tashi. Domin ƙoƙari yake shi kujerar manzon Allah yake so ya ture. Wannan fassarar da hadisai da Alƙur'ani da ya zo, shi ƙoƙari yake yi a ƙyale waɗannan a koma mishi. Alhalin yanzu mun tambaye shi wannan aya da yake gabata mu karanta, ya gaya mana sunayen sahabban nan bai sani ba. Kaga kenan an mishi ritaya tun da ya zama retired and tired. He is retired and tired. Saboda haka an yi ritaya kuma ya gaji. Don haka muna fatan Allah madaukakin sarki ya taimake mu, ya sanya albarka. Allah madaukakin sarki ya tsare mu, ya ƙara mana albarka, ya ƙara sanya albarka cikin abin da muke yi. Da muka yi kuskure, Allah ya nuna mana daidai mu gyara. Allah subhanahu wa ta'ala sa albarka. Ya wani ya kawo sadaka, wata baiwa Allah ta kawo turmin zane wa marayu. Gashi nan mai fenti da kyau, yadda ta kawo wannan da kyau, Allah ya bata aljanna, Allah ya saka mata alkhairi. Akwai Malam Abubakar Gana, shi ma daga Jos, ya aiko mana sutura na zani da yawa na marayu, ya ce a baya, ban san adadin su ba, an ƙirga wasa. Malam Abubakar Gana mai tafsiri, Allah ya saka masa alkhairi. Yau an tara taimako na marayu. Malam Zakariya Haruna Abdullahi daga unguwar Jambutu ya ba da kayayyaki ɗinkakku set 15 wa marayu da kuɗi ₦20,000, ya ce a sanya mahaifiyarsa cikin addu'a. Allah ya saka mata alkhairi, in tana raye Allah ya ƙara mata albarka, in ba ta da rai ta koma ga Allah, Allah ya gafarta mata. Masallacin Domin yau an tara kuɗi ₦33,460. Allah ya saka mu alkhairi. Allah ya saka alkhairi. A mai girma wazirin Lau ya zo mana ziyara. Allah ya saka alkhairi. Tare da ɗan uwa Sarki wanda suka fito daga Taraba sun kawo mana ziyara, muna fatan Allah madaukakin sarki Allah ya saka musu alkhairi. Allah ya ba da ladan wannan ziyara da sauran da wanda suke tawowa, akwai ma su Malam Abubakar Baba Adda da sauran ƴan uwa sun zo, da kuma Alhaji Bashir babban yaya, da kuma Honorable Sirat SA na menene? Economic matters. Amma a ofishin shugaba. Saboda haka yana ba mu harkokin sanin hanyar tattalin arziki da gyarawa, yana ba mu shawara. Muna addu'a, kwanaki ya yi jinya, Allah ya ƙara lafiya, Allah ya saka alkhairi, Allah ya ƙara haɗa kan al'ummar mu baki ɗaya. Sai kuma gobe Allah ya ja. Ku yi haƙuri, ina fatan wataƙila gobe mun yi karatun nan ya zama shugaba a bashi dama ɗan keta hazar. Saboda haka gobe in Allah ya yarda za mu yi karatun kamar na rufewa, ba amma ba rufe tafsirin ba, tare da kuma ana rama duk za mu keta hazar. Allah ya kai mu lafiya, mu je lafiya, mu dawo lafiya. Kuma za mu sanya ku cikin addu'a. Wanda bai taɓa zuwa ba ma Allah ya bashi. Wanda ya je Allah ya maimaita mana. Ya maimaita mana, ya maimaita mana, ya maimaita mana, ya maimaita mana. Na baɗi baɗi. Allah ya karɓa mana, ya sa mun dace. Allah ya saka muku da alkhairi yadda aka ba da haɗin kai, kuma ba an rufe tafsirin baki ɗaya ba ne. Shi malam da yake mana tafsiri, Dr. Abdulrahman Nasir, yake tafsiri a can Demsawo. To gobe in ya zo mun rufe wannan, to jibi kuma zai kawar da tafsirinsa na Demsawo sai dawo nan. Ya koma kuma shi zai ci gaba da ɗaurawa daga karatun da yake ci gaba. Mu ma a karatun da muka tsaya nan za mu tsaya insha Allah. Mun addu'a Allah ya kai mu shekara na gaba. Allah ya nuna mana, ya sanya albarka. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mana albarka da yawa. Allah ya mana jagora, Allah ya sare mu.
اللهم إنا نستعينك ونستهديك ونستغفرك ونتوب إليك ونثني عليك الخير كله، نشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد، نرجو رحمتك ونخشى عذابك، إن عذابك الجد بالكفار ملحق. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله.
وسره، فأهل أنت أن تحمد، وأهل أنت أن تعبد، وأنت على كل شيء قدير. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين. اللهم عليك بالذين يعذبون المسلمين. اللهم عليك بهم أينما كانوا وحيثما صاروا بمشارق الأرض ومغاربها. اللهم فرق جمع الكفار وشتت شملهم. اللهم شتت شملهم. اللهم أرهم بأسك الذي لا يرد عن القوم المجرمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين ودمر الكفر والكافرين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم وفق جميع ولاة أمور المسلمين. اللهم أيدهم بتأييدك. اللهم انصرهم بنصرك. اللهم اجعلهم سببا لعز الإسلام والمسلمين. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اكفنا ما أهمنا من أمر الدنيا والآخرة. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والميتين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Allahumma. Kuma kwamitin marayu za su kawo mana adadin da muka samu gobe in Allah ya yarda.